Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da masu sauraron mu, sunana Fatima Binta Bashir daga tashar Five Star Production. Yanzu haka da yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim El-Zakzaky suka fito domin muzaharar shi nuna goyon baya akan irin zaluncin da ake yi wa Palestine. To ga ɗaya daga cikin sisters mun samo ta domin ta ɗan ƙara ƙarin bayani a haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masu kallon mu da masu sauraron mu za su so su san sunan ki.
Suna na Hadiza Dahiru daga nan Katsina.
To me dalilin da yasa kuka fito kuna muzahara?
To babban makasudin hitowar mu a wajen wannan muzahara shine domin mu ainihin jajanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ainihin abin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman a yankunan Falasɗinawa, inda ainihin azzaluman Yahudawa ke azabtar da su sama da shekara 50. Ƙasarsu ta asali ta iyaye da kakanni, amma daga baya saboda ƙulle-ƙullen Amerika da Isra'il da sauran miyagun ƙasashe na azzalumai sun zo sun mamaye ƙasar, sun fitar da waɗannan bayan Allah daga gidajensu. Kuma ainihin ita wannan muzahara ba ta ainihin yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullahu ba ne ba, a'a, mun yi tarayya da dukkan al'ummar duniya musulmi, har ma da kiristoci wanda suke ainihin masu tausayi, masu tausayin raunana wanda ake zalunta a wannan duniya. To makasudin hidowar mu shine wanda ba san abin da ke faruwa ba a wannan yankin su sani cewa akwai yan uwanmu musulmi waɗanda ake azalunta a wannan yankin. Kuma ainihin mu matsayin mu na musulmi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan musulmi a wannan duniya tamu wanda ke gabacin duniya wani abu zai same shi na yammacin duniya bai tausaya mashi ba, manzon Allah ce ba tare da mu. To domin mu nuna ma duniya cewa muna tare da wannan raunana na ainihin yankin Gabas ta Tsakiya, suna yan uwan Falastinawa, shine makasudin hidowar mu a wannan rana a cikin tsananin zafin rana da azumin mu, muna jajantawa Allah ta'ala ka ƙarshen wannan zalunci da ake masu a wannan duniya tamu.
Kai lahi.
Insha Allah.
Mun gode sosai.